بسم الله الرحمن الرحيم. وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين.
Ayya.
وإن لكم في الأنعام لعبرة.
Saboda me?
نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة.
Ayya.
ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون وعليها وعلى الفلك تحملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ina miƙa muku gaisuwa irin ta addini Islama a cikin wata mai albarka, watan Ramadan. Sauran watannin ma akwai albarka, kuma akwai watannin da suke bi wato bin wato goman ƙarshe na Ramadana. Wa daren goman Ramadana yana da daraja ƙwarai. Sa'annan akwai inda Allah ya rantsuwa da waɗansu kwanaki guda 10, shine walayalin ashir. Allah ya yi
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal fajr wa layalin ashr.
Ya ce to Allah ya ce wato Allah ya rantsuwa da wato 10 na Zilhijja, shine wal fajr din, wa layalin ashir. Kun gane? Allah ya faɗa. Sa'annan sai kuma a cikin watanni da muke da su 12, sa'annan akwai a ranan da ake wato Tasu'a da Ashura. Ina fata an gane. Waɗannan su ma ranakun suna da daraja ƙwarai da gaske, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wancan na 10 saboda ranar Arfa ana gafarta ma mutane. Duk wanda suka je aikin Makka, in sun je aikin haji, lallai ba su yi abin da ba kyau ba, suka yi dukkan ƙa'idodi suka cika, kuma suka ɗauki farilla, suka yi sunna. Kun gane ko? Duk abin da aka hana suka bari, kuma suka riƙe guzurinsu suka tafi, ba su yi jayayya ba, ba su yi musu ba, kuma da harami a jikinsu ba su yi soyayya ba, kuma ba a ƙulla aure ba, sannan ba a sa video live ba, an saka ko a TikTok ana haɗa aure ba. Domin idan akwai harami a jikinka, ba a maganan hiran duniya, ba a ƙulla aure, ba a yin soyayya. Ina fata an gane, sai ka kunce harami kafin nan ka yi soyayya. In akwai harami a jikinka, ba a so ƙaya ya soke ka, ba a so ka yi tuntuɓe, ba a so wato ainihin jini ka tace kanka, gashin kanka ya karye. In gashin kanka ya karye, sai ka yi azumi 3, ka dawo ƙasarka Najeriya ka yi azumi 7. Sa'annan idan kana goge bakinka, haƙorinka ya jini, sai ka yi azumi 3. In ka dawo ƙasarka Najeriya ka yi azumi 7. Sa'annan idan kana tafiya, ƙaya ya soke ka, in yayi jini, sai ka yi azumi 3, ka dawo ƙasarka ka yi azumi 7. Za ka yi sadaka ko da raƙumi, ya danganta da arzikinka, ko ka yi sadaka da raƙumi, ko ka yi sadaka da nage, ko ka yi sadaka da rago, ko ka yi sadaka da akuya. Sa'annan idan kana tafiya, sa'annan sai ka je ka ga wani abun, wato ka ga wani abun, wani ƙwaro haka, sai ka kashe shi, ko ka kama tattabara, ko ka yi wani farauta dai, shi ma haka sai ka yi wannan hukuncin. Ina fata an gane. To idan kiyama, wato idan aka je aka yi tsayuwan Arfa da kai, baka yi waɗannan laifuffuka ba, baka yi soyayya ba, baka nemi aure ba, baka kulla ba, ce a ina ni ma kin zo aikin haji ne? Wallahi na zo aikin haji. Ai ke yar kasan ina ne? Wallahi daga Morocco nake. Ai Morocco, to ni fa wallahi ni fa kasan mu fa, ni fa ke ma kin san dan kasan kaza ne, wallahi ina son ki. Tace haka, ai haka kuma, ai haka, to I love you. Za ka yi azumi 7. Laifi ne wannan, takunkumi ne inda harami a jiki. Ina fata an gane. Mu ci gaba da bayani ko kuma mu bari mu zo suratul hajji mu buɗe? Bari mu bari idan mun zo suratul hajji sai mu buɗe shi. Kun gane ko? Sai mu buɗe maganganun din. Allah ya muku albarka. Kuna bakin ciki da kanku, Allah ya mini albarka. Allah ya ma Najeriya albarka. Allah ya ma ƙasashen duniya albarka. To ga abin da ya faru. Saboda haka Mun san wata ne mai albarka, shine watan Ramadana. Kuma cikin watan Ramadanan duka kwanakin nan kwana 29 da za a yi ko kwana 30 duka yana da alheri ciki. Amma goban ƙarshen nan duk wanda ya yadda ya ga daren Lailatul Qadari, to ibadan da ya na awa 1 ko na awa 2 ko na awa 3 ko na awa 1 ko na minti 30, balle a ce ka lazamci daren na daren Lailatul Qadarin, wato tun daga bayan isha'i kafin alfijir, in kai wannan ibada a cikin wannan, ko karatun Qur'ani ko istighfari ko hailala, kuma kin daɗaɗa mai gidan rai, wallahi manzon Allah ya ce sai ka kai shekara 80 kafin kai 83 kafin kai ibadan da zai kai na wannan na awa 3 ko awa 4 ɗin nan. Ba garabasa. Wani ibada ne zaki to waye sama zai kai shekara 10 yanzu a cikin mu? To sai kin yi ibadan kafin ki yi ibadan da zai daidai da wannan na wannan ranan da kika yi na daren Lailatul Qadari, sai kin kai shekara 83.
Inna
A tsaya kai, haba da Allah, ina za mu shiga wannan? Ai za mu shiga wani karatu. Tsaya, ai za mu je, in mun je buɗe wancan sai mu shiga ayoyin, ka aje ayoyin a zuciyarka, in mun zo sai mu yawo a Qur'ani gaba ɗaya zaka more. Karka damu an rama ba a an kam na jonta. Eh, kuma kana so in fasara abin da kake so ka faɗa to. Yawa.
Lailatul Qadri khairun min alfi shahr.
Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadri.
Inna anzalnahu fi lailatul qadr.
Mene?
Lailatul qadri khairun min alfi shahr.
Allah ya ce su wato watanni 1000 ya fi watanni 1000 daren Lailatul Qadri, watanni 1000 ya fi watanni 1000. Kai, shine aka yi lissafi, masu lissafi shine aka ce ya kai shekara 83 daren Lailatul Qadri. Waye zai zo ya bar ya ta bacci goman ƙarshe kika ta bacci, kin yi asara. Kuma ba lalle ba ne shekara mai zuwa kana da rai ko kana da lafiya. Kila yanzu ma inda muke da problem kala kala, kafin wani shekara ki ji wani abu ya cije ki a jikin ki pat, sai ki ji an ce kina zuwa asibiti, likita ya ce ayya, chronic ulcer, shikenan kin sullube, ya sullube miki. Ai yanzu da kike da lafiya da kike yi azumi, ki biyayya. Wa ya sani in an ce muku an tallata muku ku kyauta ma mazajen ku, kuka ce a'a ba yanzu ba, muka bari mu gama dan tsayen mu dan can gaba ma zo mu kyautata ma mazajen mu. To can gaba kaɗan, wa ya gaya miki kina da lafiyar da zaki samu har ki kyautata ma mijinki? Wa ya gaya miki lafiyar na ciwon nan aka yanda mutum yadda mutuwa yake zuwa babab, haka ciwo yana zuwa ba alat, ba alama, kawai sai dai ka ɗan ji kawai wani. Wallahi galibinmu, dukkanmu galibinmu muna da ciwon ajali a jikinmu ba mu sani ba. Waɗansu malamai suka ce daga mutum ya shiga shekara 40 ma kawai akwai ciwon ajali a jikinsa amma bai sani ba. Wasu kuma suka ce a'a, duk wani ɗan adam yana da ciwon ajali amma ba za a tada shi ba in lokacin in mai mutuwa da ciwo ne da jinya, to za a ɓoye ciwon, yana nan yana nan yana nan, can in lokacin ya kusa zai mutu sai a buɗe ciwon. Ana buɗewa, ana zuwa kafin a ce ba ce ayya wannan ya wuce, lokaci ya wuce, wannan da sai dai a yi haƙuri kawai ka kama istighfari. To shi yasa ake son kowaye ya zauna a shiri yana aikin alkhairi. Allah ka ba mu ikon yin aikin alkhairi. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. To wannan sura suratul mu'minun, kuma kun san abin da sura yake karantarwa ko? To jiya mun kwana wajen da Allah yake maganan halitta, halittar ɗan adam. Wannan ko na faɗa ko ban fasara wannan ayan ba ma, ku ɗalibai ne kun sani, domin kun karanta a cikin arba'una hadis, littafin Imamun Nawawi wanda ya Riyadus Salihin, wanda ake cewa al-hadis al-awwal, hadisi na farko. To a cikin arba'una hadis, a hadisi ina ga na huɗu ne, ya jama'u kalquhu ko fi badani ummihi ko wa kaza wa hakaza wa hakaza, ba duk mun karanta ba. To yanzu za mu shiga faifayi labari, kace me?
وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن.
Ayya.
تنبت بالدهن وصبغ للآكلين.
Allah ya ce wa shajaratun, wato wa shajaratan, wata irin bishiya ne. Wannan bishiya, in ji Ubangiji, wata irin bishiya ne takhruju, tana fita min ɗuri Sina, wato tana fita ne kan dutsen ɗuri Sina, wato inda Annabi Musa, wato Allah ya yi magana da shi. A gefen wurin an ce yankin wurin babu wanda ya kai shi Babu yankin da ya kai su wato itacen zaitun. Ai itacen zaitun ne ake magananta, ba kun san zaitun ba? Malamai suka ce, waɗansu malamai za ku ga a tarihi suna cewa itacen zaitun ita ne ta fara fita a duniya. A'a, ba ita ta fara fita ba. Bishiya da ta fara fita a duniya sun yi maganganu da yawa, amma abinda suka kawo tarihin nan da Allah ya ce da annabi Nuhu da ya ce Ubangiji na kiraye su dare da rana.
قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا.
Da ya faɗa ma Allah, sai Allah sai ce to yanzu tun da haka ne Nuhu ka je ka sassaka jirgi, amma ga abin da za mu maka, fa fatahana abawaba
ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر.
Wa fajjarna al-arda.
وفجرنا الأرض عيونا.
Faltaqa al-ma'u.
فالتقى الماء على أمر قد قدر.
To yanzu gashi nan mu yi birki a wannan, ai za mu shiga kissan Nuhu gaba, shi yasa ba zan yi bayani ba. Abin da ya faru, to sai jirgin Nuhu yanzu sai an yi ruwa sama ruwa ƙasa ruwa, aka zuba ruwa sama ruwa ƙasa ruwa, duka kalafu ko andi babal ko andi, dukkan filin da ka sani da wurin da ka sani ko ɗaki ne bulbular da ruwa yake yi, bul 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 bul, sama kuma ruwa, zuba ruwa ake yi, ana zuba ruwa. Ko a Najeriya yanzu aka yi kwana 7 ana ruwa, to gidajen da za a kai musu taimako ba san iyakacin su ba, duk gidajenmu nan sai sun rushe. Belle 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 wancan ruwa ruwan azaba ne. Aka zuba ruwa, aka zuba ruwa, aka zuba ruwa, ana zuba ruwa, ana zuba ruwa, sai kawai jirgin annabi Nuhu, saboda babban jirgi ne, jirgin sai ta tashi ta kama ruwa. To lokacin da ta shiga ta kama ruwa, sai Allah madaukakin sarki ya ce masa kafin nan in kun ga kaskon masa ya kece, zan yi bayani a gaba, shi yasa ba za mu ɗauko labarin ba. To in ga kaskon masa ya kece da ruwa, to ku ni ina son yi maganar zaitun ne duka wannan kewaye-kewayen. Duka ina wannan kewaye-kewayen akan zaitun ne nake maganar nan. Saboda haka sai ya ce to in ka saka mace da miji a cikin jirgin ruwanka, duka kowane irin halitta, to jirgin zai yi tafiya da sunan Allah ne. Ki ɗin jirgin wato a sa mata giya, kun gane? In ka ce bismillahi, to kai kikin ɗin jirgin tana tafiya. Mujraha shine gudanan jirgin, wa mursaha in kana so ta tsaya sai birki, sai ta yi birki. Ina fata an gane. Sai Allah ya faɗa a can wani wuri yace fa izastawaita anta wa man ma'aka alal fulki.
فإذا استويت أنت ومن معك فقل الحمد.
A'a, fa izastawaita anta wa man ma'aka alal fulki fa qul alhamdulillah
فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله.
najjana
فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين.
min alqawmi zalimin. An yi mana zama alarama, kar ku min gobe ba. Ga alarama ta gefe na. Alamomi sun sani a tsakiya ko ta ko ina. Yau shi yasa ba na karambani ina karatu. Yanzu su maka kofi. Alamomi ba shiga, ba shiga. Ba shiga tsawon alamomi. In kana so ka gama da duniya lafiya, kawai ka ce Allah ya muku albarka alamomi shikenan. Amma kai karambani, kai ka zo gaban alamomi ka ce a'udhu bil, wallahi za su maka gofi. Ba a yi ishiru kawai bakinka alaikum. Eh, Allah ya muku albarka alamomin duniya. Da wannan alamomin da muke nan kuma Allah ya muku albarka. Saboda haka sai annabi Nuhu shikenan. To jirgi ta tashi tana tafiya. Ibn Kasir ya kawo shi a cikin Albidaya wa Nihaya, yace jirgin ta yawo kwana 150 ne. Kwana 150 shine wata 5 tana yawo, amma ta zo ɗakin Ka'aba ta yi ɗawafi, ta yi ɗawafin kwana 40. Shi Ibn Kasir shi ya faɗa a cikin Albidaya wa Nihaya, ya rage ku je ku ƙara bincike ku ɗalibai. To ta yi kewaye ɗakin Ka'aba kwana 40. An ce ɗakin Ka'aban nan a kowane sama ta ɗaya akwai irin wannan ɗakin Ka'aba a wurin. A kowane sama ta ɗaya, sama ta biyu akwai, sama ta uku akwai, sama ta hudu akwai, sama ta biyar akwai, sama ta shida akwai, sama ta bakwai akwai. Wannan ɗakin Ka'aban su scientists ma sun yarda, su scientists ma sun sani, masu ilimin astronomy sun sani cewa jirgi ba ta getta saman ɗakin Ka'aba. Hanyar da suka bata a sararin samaniya ba ta bi ta wajen. Duk mutanen wannan scientists sun sani da wannan ba a bi. Wannan ya rage naka ka yi bincike. Sun ce su dai scientists sun ce akwai wani abu kamar magnet a wurin, amma kaga dai abin da ake faɗa In ba ku bauta wa Allah ba, mala'iku na sama ta ɗaya, kaban da yake sama ta ɗaya, every day kowane mala'iku in sun zo sun yi, ba za su sake dawowa ba kuma sai wani tashin kiyama. To saboda haka shi yasa ɗakin kaban nan zaka ga koyaushe ana ɗawafi, na saman ma ana yi. Kuna ji ko? To da ta gama kewayewa kwana 40, sai ta lula, sai ta tafi ta je wajen Toki, ta je kudu da Toki ta tsaya. Wannan Qur'ani shi ya faɗa. Malaman tarihi suka ce to wastawa alal judi, judin yana kudu da Toki ne. Haka suka ce wannan Toki ɗin nan mai Istanbul, kun gane wannan garin da aka yi girgizan ƙasa. Saboda haka sai ta je ta tsaya a wurin. Da ta tsaya, to sai Allah ya faɗa ma Annabi Nuhu ya ce ku ce ma duk mutanen da suke cikin jirgin ruwan. Annabi Nuhu da aka tsaya tunda shine shugaba, sai ya aiki hankaka. Malaman tarihi nan kuma suka baje kolin su wajen zuba ilimi, suka ce sai ya aiki hankaka, ya ce hankaka je ki duba mana mun taɓa dandanin ƙasa, saboda ai jirgi dole akwai ruwa inda take tsaye, ba zai yi ta tsaya kawai wajen ya bushe ba. Saboda haka sai ya ce hankaka je ki duba mana, ki duba ina zaki samu island ko tsibiri, ki duba in akwai tsibiri ko island ki gaya mana, ki je ki duba. Hankaka da ta tafi tsaban kwaɗayi sai ta je kawai sai bata dawo ba. Sai ya aiki hammam, namam, hammam, hammam da larabci ba shine tattabara ba, sai ya aiki tattabara, sai ce tattabara ke kuma ki je ki duba mana, hankaka yau gobe ne bata dawo ba, ke ki tattabara ki je ki duba mana, an samu island wato tsibiri, an samu wani tsibiri, ki je ki duba. Tattabara sai ta tula lu, tana lulawa, tana zuwa sai ta sauka wani wuri, ta samu wani island amma akwai foto-foto a wurin, wuri ruwa ne kama ma ga dan tudu tudu haka. Sai ta sauka a wurin, sai foto-foto ya jika kafanta, ya kama kafanta, da ya kama kafanta sai tana dube-dube, sai ta ga wani, sai ta ga ganye, tunda har wurin ya fara bushewa kaɗan, sai ta ga wani ganye, ganyen din sai ta kari ganyen. Kaga in ruwa ne ba ta ga ganye ba, kuma ta tabara baya lumewa a ruwa, ko ba ga ba ne? Saboda haka sai ta kari ganyen. To ganyen da ta dawo da shi shine ta kawo ma Annabi Nuhu ganyen zaitun. Shine malaman tarihi sai suka ce to zaitun din ne itacen da ya fara fita a duniya, amma ba wai shine ya fara fita a duniya ba. Kun ji ɗaya? In ƙara wasawa ko mu wuce? To suka ce to wannan bishiya din ya fi a wajen ƙasashen Isra'ila. To sai dai da Isra'ila da Lebanon, kun gane ko, da Antakiya, duka wannan suna cikin, wato suna cikin yankin Falasɗin ne. Amma yanzu da aka zo aka yi rabon ƙasa na duniya bayan yaƙin duniya na biyu, da aka zo rabon ƙasa, ita Andakiya sai aka sa ta tana cikin Toki ne. Kun gane ko? Andakiya inda Annabi Isa ɗan na Maryamu ya aiki manzanni ya ce su je su mishi wa'azi. Ina fata an gane, har aka samu manzannin aka dinga jifan su, aka jefe su, ai Andakiya ne, to yana cikin Toki. Kun gane? Lebanon shi ma ya shiga, yanzu Lebanon mai zaman kansa ne. Kun gane, ƙasa ce mai zaman kanta. To lokacin, to yankin wuraren, tunda Isra'ila da Falasɗina kafanka in kai hakan nan boda da boda ne. Ina fata an gane, boda da boda ne. Sannan amma Egypt shi na yankin Afirka ne. Egypt yana yankin Afirka. To amma wannan inda bishiyan nan, wannan inda Annabi Musa, tunda Annabi Musa a Misira yake, kun gane ko? To wannan daga gari da yake takawa ya taba, ya taka da kafa ya je kilomita 50 ne a yanzu. Masu geography sun yi lissafi kilomita 58. Ina fata an gane. Sai ya yi tafiyan kilomita 50 sai ya zo ya yi magana da Allah, sai ya koma kuma sai ya je. To dutsen da Annabi Musa yake hawa akwai bishiyoyi a kai, akwai bishiyoyi bishiyoyi. Duk dutsen da yake zama akwai bishiya. In an tambaye ka mai sunan shi, ka ce dutsen ɗur ne. Sunan dutsen da larabci ka bashi suna ka ce ɗur. Ina fata an gane. To yankin Falasɗin ɗin kuma a nan dai wannan inda Annabi Musa ya je ɗin nan, dutsen Ɗur Sinin, akwai international road. International road hanyar ne za ka bi daga wajen za ka iya bin ka je Nauba. Nauba shine sahabban manzon Allah ta wurin suka bi, daga Nauba suka danno suka bi suka shigo Sudan, daga Sudan suka shigo Chadi, daga Chadi suka biyo, daga Chadi suka biyo. Akwai hanya wanda za a bi ta kafa ko kuma a ɗan tsallake ruwa kaɗan da jirgin ruwa ya tsallake sai shigo Maiduguri. Ta Maiduguri shine aka kawo mana wannan addinin musuluncin nan. Sahabi ne ya kawo. A lacca na wani wanda nake yi na faɗa sunan sahabin da nasaban shi da kuma abin da ya yi sahabin. Kuna ji ko? To Nauban ɗin ita ma da ƙasa ne mai zaman kanta, amma yanzu duk tana Misira.
Ƙasa ne mai zaman kanta, ina fata an gane, kuma ƙasa ne wanda tana da tarihi da yawa. To wannan inda wannan dutsen Ɗuru Sina ɗin, inda Annabi Musa ya je wannan dutse ɗin, to akwai icen zaitun a wurin da yawa. To shine Allah yake bada labari. Kuma galibi annabawa wannan Isra'ila ɗin nan akwai tarihin annabawa an bibbinne su a wurin da yawa. Wannan masallacin Ƙudus na Isra'ila ɗin nan, Annabi Ibrahim shi ya zo sai ya yi katanga, ya ce daga nan zuwa nan harami ne, daga nan zuwa nan harami ne, daga nan zuwa nan harami ne, in ka fita to kana ka fita wajen harami. Annabi Ibrahim shi ya shata ya faɗa haka. Wannan Makka ɗin nan, a wani karatu na audio na yi, na faɗa daga kaza mita kaza harami ne, ta Yamal mita kaza zuwa kaza harami ne, ta Iraki kaza mita kaza harami ne. Na faɗa a audio karatu na, amma tun da rubutawa ne ba zan iya faɗa da kai ba, ina fata an gane. To abin da nake so na gaya muku shine, shi Annabi Musa inda ya zo ya yi wannan yake maganan nan, shi ya sa su mutane wato Isra'ila suna da tarihin annabawa, suna nan akwai kabarin annabawa a wurin da yawa. Sa'an nan Annabi Ibrahim shi ya zo ya yi gyara jaddada wannan Ƙudus ɗin nan. Don malamai suka ce da aka gama gina ɗakin Ka'aba da shekara 40 aka yi masallacin Ƙudus. Wannan masallacin Ƙudus ɗin nan, sanda aka gina ɗakin Ka'aba da shekara 40 ne sai aka zo aka gina masallacin Ƙudus. Shine waɗansu malamai masu ƙididdiga suka ce idan kai sallah a Ka'aba kana da lada 100,000. In kai sallan wata ɗaya a Ka'aba, in kai wasa in ka dawo Najeriya sai ka yi sallah, in kai wasa sai ka yi sallar shekara kusan 20 kafin ka samu ladan da ka samu a wannan. Ban lissafa ba, amma in na zo na lissafa zan gaya muku adadin shi. Kun gane? Sai dai waɗansu malamai sun ce, sun kafa hujja da wannan hadisi, sun ce mutum da yake sallah a salatil jama'ati, sallah a cikin jam'i, afdala min salatil fadhi, wato yafi kai sallah kai kadai bi 27 darajatin, wato saboda lada da yake da shi in mutum, wato darajar da mutum yake da shi idan mutum daraja 27 ne idan mutum yana sallah a cikin jam'i. Ina fata an gane, ba lada ba, jam'i. Kun gane ko? To waɗansu malamai sai suka ce ba lada ake nufi ba, daraja ne 100,000 ake da shi a Ka'aba, sannan a Madina daraja 1,000, sannan a abun nan Kudus yana da daraja 500. Kuna ganewa? In canja karatun ko in ci gaba? Duk wannan kewayen da ina magana ne akan wannan ayan ne. Bari in dawo kan karatuna. Go? To yanzu ana maganan wato itacen zaitun. Itacen zaitun itace ne mai albarka. Abincin annabawa, annabawa suna shafawa, ana shafawa a kai, ana shafawa a jiki. Kun gane? Sa'an nan kuma shi in ka shafa a jiki yana melting ne, wato yana bin jiki ne. Kun gane? Malamai suka ce shi man zaitun idan mutum yana cin shi babu cholesterol a ciki, baya sa kitse, wanda ai a jikin mai za ku ga suna rubutawa wani an cire cholesterol, kamfanoni sun cire, ko ba haka bane? Shi yasa waɗansu suke magana akan man gyaɗa. Kan yi magana ne in buɗe karatun waɗansu ce na kashe musu kasuwa, bari in canja salon karatun in dawo. Malamai suka ce shi wannan zaitun ɗin shine babban mai wanda ake cire shi. Inda muku bayani yadda za ku gane itacen zaitun, ina mu da muke Afirka nan Najeriya, itace ne yadda ya kama da itacen atile. Kun san itacen atile? To atile shine zaitun ɗinmu na Afirka misali. Kun gane? Amma wancan shine original ɗin zaitun. Amma Allah ya yi maganan zaitun tana da abubuwa wato masu fa'ida. Ran da in ban gaji a karatu ba zan buɗe karatu in muku tambayoyi. Kun gane? Allah ya muku albarka. To Allah yana magana a wannan aya, yace to shi itacen zaitun ɗin nan ya fito ne wato a wannan dutsen Ɗuri Sinin ɗin nan. Kuma da ya fito mai ne wanda ake matse shi a cire shi, wanda suke da ilimin yadda ake tatso mai a gyaɗa, haka ake tatso man ɗin wato a man zaitun. To idan aka tatso shi, to mai ɗin ana sakawa a yi miya da shi. Kun gane ko? In an saka shi Wato sai a yi wasibigil lil akilina, sai ya zama mai sauƙin haɗiya ga mai ci. In miya yayi, in ka saka a tuwo ko a wani abu kana sakawa, ko kai abun nan, menene sunan shi, girgire, wato dankali. Dankali nan ba akwai dindin ƙwallo ne ko me kuke cewa? Eh, me sunan dankali? Me sunan dankali? Dankalin Hausa ko? Eh, a ba Irish potato ba, dankalin Hausa me sunan shi? Eh, a kai wai mutane Sokoto ko Burkina Faso sun san jakin magana magama ne. Eh, me sunan shi? Me sunan dankalin? Muna ba su ƙwaƙwalwa. Masu sauraron mu, ku yi haƙuri, muna ba su ƙwaƙwalwa ne da ɗalibai ne. To yanzu bari mu ci gaba, bari mu bar wasa ƙwaƙwalwa. To in ka saka shi a ciki, yanzu da zaki dafa dankali, inda zaki ci shi haka kawai zai dinga shaƙe ki. Amma inda mai in ka saka sai ka ji sululuk ya tafi. Ina fata an gane. Sannan mai yana gyara miya, mai yana gyara girki. Ina fata an gane. Mai yana gyara girki yayi daɗi. Ko mace wanda take yin jollof rice, idan ka samu mata da ta iya jollof rice, in ta yi haɓa, in ka ci wannan abinci sai dai ka ce Allah ya mata albarka. Sai dai kawai in ka yi gyatsa ka ce alhamdulillah, Allah wa sharabani wa da'amani, ya ƙoshi kenan. In an ramma ya ƙoshi haka zai yi wannan addu'a. Duka kowane musulmi idan ya ci abinci ya ce bismillah ya ci, kuma idan ya ƙoshi sai ce na gode da Allah ya ciyar da ni ya shayar da ni. Ina fata an gane. Saboda idan ba Allah ya ga dama ba, cin abincin ma ba dai kai ka ci ba, sai dai wani ya ci. An gama dafa abinci sai ka mutu. Ina fata an gane. To ka gode wa Allah da ya baka dama ka ci. Ga wani a asibiti yana kwance, abinci baya iya cin loma, kunun ma an sa fita yake yi, wani sai an sa mishi drip na abinci. Kai ba za ka gode ba da ni'iman da aka baka, kana iya yanka loma da kanka da yatsotsinka guda biyar, kana tsomawa ka wanke ka ci. Baka san yadda babanka ya sha wahala ya nemo kuɗi ba, baki san yadda gyatumarki ta sha wahalan hayaki ta yi ba. Hayakin nan har ya hayaki ba har yana sa mata su yi baki ba. Iyayenmu nan suna ga zafin wuta, zafin wuta har koɗa mata yake yi fa. Amma yara ko ƴaƴa matan nan, madadin ku ku taimake su, wai sai ku zauna wai a'a bari in zauna, ta zauna tana duba madubi, tana dubawa hakan nan, kai wallahi tallahi na yi baki. Jatumaki kin batta, za ki taimake ta ba? In za ki yi baki, ba ki tunawa yanzu an je sa ki a kabari, ga zafin rana a kabari, babu fanka, babu AC, babu mafici, babu mai, babu lantarki, babu nepa, babu janareto. Kai, babu fa yayi yawa, babu yayi yawa. A kabari babu mai kitso, babu mai gyaran kai. A kabari babu mai kawo tuwo, babu mai kawo miya. A kabari babu mai kawo ruwa, babu mai kawo shayi. Allahu akbar, wani abu sai kabari. Wallahi za mu shiga, dole sai mun shiga. Ko kura ne ya cinye ki sai an tada ke. Wani mutum ma a cikin hadisi ne wannan, ya ce ni mutuwan nan ina jin tsoronsa. Sai aka ce ah, to yanzu tunda kana jin tsoro ya za a yi? Sai ce ‘ya'yana duk ku zo. Sai aka tara masa ‘ya'ya. Wannan a cikin hadisi ne manzon Allah ya ba da labarin. Sai ‘ya'yan suka taru. Sai ce idan na mutu, duk ran da na mutu, ko na gaya muku ko ban gaya muku, ku rubuta wannan ku aje. In na mutu ku samu ku haɗa wuta mai yawa, sai ku cunna ku ƙona ni. Idan kuka ƙona ni, in na zama toka, na zama lugo, na zama toka shurin tokan, ku samu wani abu ku kwashe. In kun kwashe, ku shiga flying boat, ku hau jirgi ruwa. In kun shiga flying boat kun hau jirgin ruwa, sai ku je ku dinga barbadawa, bar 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 bar, ku barbada ta nan, iskar ruwa na korewa, kuma ruwa zai kokora ya raba. In kun yi haka to kun mini abin da nake so ‘ya'yana, kuma na ɓace ma Allah, Allah ba zai ganni ba ma, balle ma ya tada ni ranar tashin kiyama ya tambaye ni saboda aika aika da na yi, na ɓace ma Allah. Shikenan sai ya fara jinyan ajali. Sai ya ce kuna sane da wannan? Suka ce baba muna sane. Shikenan baban suka je suka ɗauko gungumayen itace kamar itacen da ake gasa biredin nan, manya-manyan itace. Akwai ƙasashen da in mutum ya mutu binne shi ake yi a abin nan, da binne shi, jana'izar shi shine a gasa shi a wuta. Amma wannan na hadisi ne, manzon Allah ya faɗa labarin. Bari in ƙarasa labarin. Saboda haka sai wannan mutumin bayan an yara sun ƙona shi, sai suka ɗauki tokan suka shiga flying board, suka barbaɗa tokan a gaɓan teku ɗin nan, suka barbaɗa Ruwa ya kasan ruwan teku in ya zo sai ya koma, sai ya garwaya. Kun san dalilin da malamai suke cewa in ruwan teku ya zo ya koma? Kun san dalili? Malamai suka ce ruwan tekun yana neman, yana karɓan comment ne daga Allah. Yana cewa Allah ka bani izini don Allah ku ɗauki kuma mijinku biyayya, ya ɗauke ku ya kai ku honeymoon. Dan Allah ya je a kai ku kan teku, ku je ku ga teku, don Allah ku je. Wallahi in ga teku wallahi sai ka yi imani. Balle ke da baki iya ruwa ba, su yaya aka fada ruwa yaya bonjong. Ai ruwan nan danja ne, gashi ke baki iya swimming ba, baki iya kyautata ma miji ba, baki iya tausaya ma miji, baki iya faranta mishi rai, haba baby, haba darling, haba honey, duk baki iya ba. In kin shiga ruwa zaki gane. Allah ya muku albarka. Saboda haka sai wannan bayan da ƙuran ne ya sheƙo ya tafi, Allah ya ce sai manzon Allah ya ce sai aka haɗa shi, sai Allah sai ya sa mishi rai, sai ya tada shi. Ya ce kai yanzu ba gashi nan ka shigo hannunmu ba. Sai ya ce Allah na shigo hannunka, Allah na shigo. To me yasa kai ma kanka ka gaya ma mutanen duniya domin a ba da labari? Manzon Allah ya ba da wannan labari. Sai ya ce na yi ne Allah, na yi aika aika, abinda na yi ba kyau, na san in na gamu da kai Allah ba zan ji daɗi ba, zan shiga wuta. To shine na ce Allah gara in ƙonu, in na ƙonu a sheƙa tokana, in ne haka na ɓace ma Allah, Allah ba za ka ganni ba. Amma tunda Allah ka ganni yanzu gashi na shiga hannunka, Allah kai mai rahama ne, Allah na tuba. Sai Allah ya ce to na yafe maka, kar ka ƙara. Sai ya sake mutuwa. Manzon Allah ya ba da labari, ina fata an gane. Shi yasa Qur'ani Allah ya ce ayi public announcement, ayi kuwa.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Ɗaya nan bari in wasa ma ƙwaƙwalwa ko in wasa.
نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم.
Yawa ya gyara. Kaji wannan ayan nace Allah ya yi kuwa, to sai ya ce kul kul kuma ka ce ne ba yi kuwa ba. Amma wannan nabi shine nabi a yi public announcement cewa a gaya ma mutanen duniya duka, da mutanen Europe, mutanen Asia, mutanen Africa, Black Arab duka da Arab side, duk a gaya musu cewa Allah shi, a gaya musu Allah fa mai gafara ne. In kin yi kuskure ma mai gidanki, in kin tuba, in kin zo kin zauna a wajen mai gidanki, kika ce mai gida sorry to say, ka yi haƙuri, na yi maka laifi, I can repeat again, ba zan ƙara wannan laifi ba, please and please, don Allah ka yi haƙuri, let bygone be bygone, abinda ya wuce ya wuce, don Allah mai gida ka yafe mini. To mai gida aka ce in ya yafe miki, in dai ya yafe miki abinda kika yin ba na wato tsakaninki da, in dai tsakaninki da mai gida ne, in ya ce na yafe, to sai ki koma kuma Allah ki ce Allah mai tobi, Allah shi da sauri kawai sai Allah ce na yafe. Amma ko in kima mai gida laifi ko kin roƙi Allah, Allah zai ce to na yafe, amma zan yi revoking case ɗin, ma'ana zan dawo da shari'an ranar lahira, domin ni ba na zalunci. Kin yi wannan bai sani ba, zan nuna ranar lahira ɗan abun da ko da ƙwayan zarra sai na yi repeating case ɗin na maimaita. Duk shari'ar da aka yi maka a duniya in an yi shi daidai ba a sake maimaita shi, amma in an yi ba daidai ba to ranar lahira za a je wannan farfajiyar kiyama za a yi shari'an. Allah ya sauƙa. To yanzu abin da nake so na gaya muku shine Annabi Musa inda aka fitar da waɗannan itacen da ya je ya hau ya zauna galibi wuraren wato yankin Falasɗin har zuwa Isra'ila, mafi yawan kuma Isra'ila suna da tsauni-tsauni, don wajen ne Annabi Suleiman ya rayu. Wajen ne Annabi Suleiman ya rayu. Na gaya muku, na ce muku yana jin maganar tsuntsaye. Ai ranar da ya ji wannan maganar tsuntsun, saboda dutsuna ne ya gansu ne ba a kan itace ba, ya gansu ne a irin tsauni-tsaunin nan. Sai tsuntsun yana faɗa, wai budurwan tsuntsun ta faɗa duk inda take so a jikin dutsen nan zai mata gida. Sai Annabi Suleiman ya yi bashi dariya, tsuntsu ai baya yin gida a jikin dutse, da itace ne zai faɗa, amma tsaban yana so ya tsara ta ne tsuntsuwan nan ta yadda wai ta nuna ko ina za a mata gida. Sai Annabi Sulaiman ya ba masa sahabbansa labari, ya ce ni na ji magana tsuntsun nan ga abin da suke faɗa, budurwa ne da saurayi. Kun gane?
Saboda haka malamai suka ce to wannan itacen zaitun ɗin in an ci, ana cin abinci da shi, yana da sauƙin haɗiya ga mai cin abinci da shi, kuma ana amfani na daban da shi. Sai kuma ya ce me?
وإن لكم في الأنعام لعبرة.
Saboda me?
نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون.
Wa inna lakum, Allah ya ce lalle cikin ku, fil an'ami, wato cikin dabbobin ni'ima, la ibratan, akwai abun lura, in ji Ubangiji. Nusqikum mimma fi buduniha, wato abin da kuke sha a cikin ciki, ana shayar da ku da to da abin da ke cikin cikinta. Shine malamai suka ce an gano wato nonon da ake tatsa a jikin raƙuma, nonon da na sa yana fita ne tsakanin tumbi da jini da kashi. Amma in ka fito da nonon madaran, in ka tatsa za ka sha duka. Ƙur'ani ne ke magana nan, ni aya nake fasarawa nake manna magana, ba tarihi ba ne. Ya ce to in aka tatso madaran, kana shan madaran, za ka ji babu warin kashi, babu warin jini, kana shan madara, kuma sauƙi ne ga mai haɗiyan madaran ɗin, abun amfani. Amfani ɗaya kenan. Sa'an nan raƙumi, har yanzu raƙumi na da abubuwan ban mamaki. Cikin dabbobin ni'ima wanda ake hawanta, ake bata, ake mata lodi, ita ce raƙuma. Amma shanu ana ɗan sa mata kaya, amma ba ta ɗaukan kayan da raƙumi zai ɗauka. Shanu na farko, idan an zo ɗan kogi irin ɗan Riba Benue ko Riba Niger ko ɗan wani kogi haka ya getta wani wuri wanda bai wuce tafiyan, bai wuce wanda za ka yi tafiyan minti 15 a ruwa ba, in ka kama jelan shanu, in ka riƙe shanu ya iya iyo. In ka kama jelan, in ya ɗaga kansa haka kawai zai dinga janka kawai, ba ruwanka, kawai sai ya haye da kai ruwa. Ko baka iya ruwa ba zai yi, ko baka ba arama. Ɗaya kenan. Na biyu, sa baya iya ɗaukan kayan da raƙumi zai ɗauka. Allah ya yi maganar raƙumi a cikin Alƙur'ani waje 12. Ya yi maganar raƙumi waje 12. Bari in faɗa kwalitin raƙumin, sannan in faɗa ayoyin da aka yi magana akan raƙumi. Na farko, kwalitin raƙumi, ƙafan gaba ya fi ƙafan baya ƙarfi. Sa'an nan kuma idan aka ma raƙumi lodi kaya, wannan dogon wuyanta na zalau ɗin nan shi yake control ɗin kayan, ba zai dame ta ba, kuma kayan ba zai faɗi ba. In kayan ba don wuyanta dogo ba, in kayan zai iya karkacewa ta gefe ya faɗi. Amma shi ne da wuyan take control ɗin kayan, baya zamewa. In zai zawo za ku ga kanta ya koma ta wancan gefe. Abu na uku, raƙuma wannan bakinta nan yana da laushi, ba plastic bane kuma ba roba bane. Harcenta kuma shi ma ba plastic bane kuma ba ƙarfe bane. Amma harcenta nan duk wani ƙaya da ka sani na duniya, in dai ƙayan da akwai, in dai abincinta ne a jikin ƙayan, za ka ga dogon ƙaya, wani ƙayan ya fi yatsa nan ya fi wannan yatsan tsawo. Amma in ta haka kawai da harcenta kawai sai ka ga ta lunƙuso shi kawai tana tauna shi cakwab cakwab cakwab. Kuma bai soke ta ba, bai soke ta a nan leɓenta ba, bai soke ta a cikin harcenta ba. Ita abincin da ta fi so ma shine ƙaya. Shi yasa waɗansu suka zo suka ce ma manzon Allah ba su da lafiya. Manzon Allah ya ce ku je ku sha nonon raƙumi, yana da amfani. Saboda itacen ƙaya da take ci ɗin, ƙayoyin shine malamai masu wasa ƙwaƙwalwa suka ce to yo irin ƙayoyi da suke yankin jazirar Larabawa ya sha bamban da ƙayoyin da suke yankin Afirka. Ina fata an gane. Saboda haka ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Kan shiga fannin likitoci, bari in canja salo. Suka ce har yanzu dai ina magana akan raƙumi. Raƙumi kun gan shi yana da ido, manya-manyan ido. Suka ce idon raƙumi, Allah ya yi mishi ido, idon shi yana zooming. Yana me? Yana jawo abin da yake nesa sai ya zo kusa. Idon raƙumi. Sannan kuma shi idon raƙumi yanzu idan abu yana kusa da gaba gaban shi, kusa da kafan shi, sai ya in ya sa idon shi haka, in ya dan kalla, ba wasu ya kalli abu ba zai iya sunkuyarwa ba, to sai ya yi zooming da idonsa, idonsa sai ya mayar mishi da abun da yake kusa da kafan shi, sai ya mayar mishi can gaba, sai ya gan shi. Raƙumi ne yake da wannan idon. Biyar kenan. Kuma sannan raƙumi duk girman sannan yana tsoron kunama. Kunama yana ɗan ƙasa ɗan ƙanƙani, shi kuma yana can sama. Amma wallahi idan akwai kunama a can, yanzu nan raƙumi yana kallo haka da idonsa nan zai zumi raƙumi, zai yi zumin kunaman.
Zai ga kunama zai canja hanya, saboda in kunama ya harbe shi yana iya mutuwa, amma maciji ba ta iya mishi komai. Shi raƙumi, ina fata an gane. Har alade wannan yana cin, zaka ga in ya zo kama maciji ƙiƙiƙi, maciji na kuka, zaka ga yana cin maciji takob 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 ya cinye. Baya tsoron maciji saboda shi yana da kitse a jikinsa, sannan kafansa kuma yana da tafi, kafansa yana da faɗi, yana taimakonsa wajen tafiya. To bari in birki da raƙumi. Wannan masu bincike ne suka yi bayani akan raƙumi. Bari in yi birki da wannan, bari in dawo. Raƙumi da kuke ganin ta, fatan shi yana da amfani, ana yin kanofi da shi mutanen da, kuma gashin shine ake yin kayan, ana yin kayan sanyi da shi. Ina fata an gane. Sa'annan kofaton raƙumi yana da abun nan, kofaton dabbobin ni'ima, kamar wato abun nan kofaton shanu shine ake yin plastic da shi. Kaga wannan duk dabbobin ni'ima ne. Amma shi raƙumi kashin shi ma magani ne. Mutanen da suna sakawa a kunne ma raƙumi ba, ƙwarai da gaske. Saboda haka amma yanzu an ci gaba, ai ga kayan abubuwan abin nan pharmacology sun riga sun yi abu magunguna iri-iri. Saboda haka babu da ka je kawai sai ka siya, don ba sai ka gan shi ba. Ko abin da yasa na tsaya na buɗe wannan maganan, babu raƙumi a ta nan ne, amma da kuna ta Nijar za ku ga raƙumi da yawa, ko kuna ta yankin Jigawa wajen Jahun ɗin nan, duk za ku ga raƙumai, za ku gan su da yawa. Amma yanzu abin da yasa na feɗe maganganun nan, in raƙumi da zai zo ta anguwan nan, za ku ga yara suna bi, eh raƙumi, eh raƙumi. Kuma idan ka je ranar Arfa za ka ga akwai mutanen da suke ma raƙumi kwalliya har da ɗan ɗaki a ciki, in ka biya kuɗi ka ɗauki hoto a wurin. Da lokacin muna sabon alhaji, duk mun je sai mu je muna ta ɗaukan hoto a jikin raƙumi, mu ɗan taɓa kansa, amma raƙumin kwalliya muna. Allah ya muku albarka. Kuma raƙumi, ku tambaye masu kiwon raƙumi, yanzu idan za ta kai kwalkwabo, in kana kiwon raƙumi, in za ka yi kwalkwabo, ana so ka zo kusa da ita ka yi kwalkwabo ta ganka, in kana yawan mu'amala da ita. In ba ka bayan za ta kashe ka. Ka ɗan zaya ta ga tana haka da kanta, tana zazzare ido, tana haka da kanta, to ka zo ana yi maka malu ta dinga kallo. In ta kalla an maka malu ta tabbatar kai ne uban gidanta, to ba komai. Amma in ba gaba tana gani kanka kokot, tana haka kwak, sai ta cire kanka kawai sai ka mutu. Raƙumi kenan. Kuma raƙumi Allah ya sa ta mai sauƙi, babban dabba ne. Amma ina tabbatar muku, yaron da yake rarrafe, yaron da ya fara tafiya yau, in ya riƙe akalar raƙumi yana janta, za ta dinga bin shi. Dabba ne mai sauƙi, kuma dabba ɗin tana da faɗa. Akwai wata raƙumi har sanda ta yi magana zamanin manzon Allah, wannan ya zo cikin hadisi. Waɗansu suka bar raƙuman da yunwa, wasu suka ce a'a, an shirya gobe ne za a yi farfesu ɗin raƙumi. Sai raƙumin tana cewa ni wallahi kun sha, kun more, kun more, kun more ni, na ɗauka muku kaya, na yawo da ku duk inda kuke so, wurare daban-daban, gashi kun aje ni ina jin yunwa, ba na jin, ban ci abinci ba, yanzu kun ƙyale ni, sannan kuma ku ce gobe za ku yanka ni in yi farfesu, za ku gasa ni. Wallahi duk wanda ya zo sai na kashe shi. In wanda ya zo sai kaga tana bala'i tana faɗa. Aka je aka gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga wata raƙuma fa tana ta bala'i fa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce aje a nuna mishi. Aka ce manzon Allah kar ka je fa. Sai manzon Allah kawai, miracle na manzon Allah, mu'jiza kawai, manzon Allah ya raƙumin tana ganin manzon Allah kawai ta shiru. Manzon Allah kawai ya zo sai kara kunnen shi a bakin raƙumin. Sai raƙumin ta dinga gaya masa, eh suna ta bani wahala, sai su dinga duka na, suna bari na da yunwa da kishirwa, da haka ba sa bani. Sai manzon Allah ya ce ai ku ne da laifi masu raƙumin, me yasa ba ku bata abinci, ba ku bata kaza, ku ɗauko abinci ku bata, ku yi komai. Manzo Allah ya taba ta haka kawai, daga nan raƙumin ta tsaya ta shiru, aka sarrafa ta inda ake so. Ibnu Qayyim al-Jawzi ya ce idan kana so ko tutsu ne kaga wato dabban ka yana bala'i, kayi istighfari. In kin ga damuwa ya miki yawa, damuwa ya miki yawa, damuwa ya miki yawa, can gobe ana toshe wannan, wannan yana bullowa, ki dinga yin istighfari. In kina yi kawai zaki ga damuwan yana yin sauƙi. Allah ya muku albarka. Magana na ƙarshe akan raƙumi. Wata rana kai ya ishe ni haka. To ga raƙumi, bari ku ji abin da Allah ya faɗa. An kira raƙumi da suna al'ibil. Al'ibili an kira shi a wurare wato sau biyu ne aka kira shi a cikin Alƙur'ani a surori 114, basmala 113, sura makiya guda 90, sura madani guda 24. An kira wato ibil, an kira shi sau biyu ne a cikin Alƙur'ani kacal.
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت.
Wancan sura Allah ya ce afala yanzuruna, ba za ka yi dubi ku gani ba ku Larabawa, kaifa khuliqat, yaya muka yi muka halicci raƙumi take ɗauka muku kaya kuke tafiya tycoon business, yaya kuka yi muka yi muka halicce ta ba ku gani? Tsaya ka ji abun mamaki. Kun ga idon tannan tana da wani irin murfi, idan sahara ya taso fa guguwar sahara in ya zo, duk guguwar sahara in ya zo, in ta saka wannan murfin, in ta saka wannan murfin, duk ƙuran da zai bule kai da kake kan raƙumin sai dai kai ya bule ka, amma ita wallahi baya bule ta. In guguwar ya gama bala'insa ya gama ya kwanta, sai ta ci gaba da tafiya tana kallo raɗau. Wani abu sai raƙumi. Shi yasa Allah ya ce ku duba ku gani abin da muka yi na ban mamaki akan raƙumi. To an ambace ta yanzu ya faɗi guda ɗaya, sauran na biyu.
ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين.
Yaya take?
قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين. أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا.
Ko a nan maka tsaya.
فمن أظلم ممن افترى على الله الكذب ليضل الناس بغير علم. إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
To a wannan a cikin Qur'ani kaf da na farko da wannan shine inda aka faɗa ibil. In akwai wani kuma ya kawo. Akwai wani? Babu. Kaji mahaddata suka ce babu su gangaran. Arama alon ɗana na? Arama bai sha shayi ba yau. To yanzu wannan mun aje ibil mun samu guda biyu ko? To yanzu bari mu ji kuma. Sai suka ce a suratul gashiya, a suratul gashiya shi ma an ambata. Sai kuma magana akan wato naqatu. Naqatu an ambace shi a cikin Alƙur'ani amma a wurare daban-daban, surori daban-daban, gwaje bakwai a cikin Alƙur'ani. Naqatu, kun gane, daban-daban wurare waje bakwai. Amma na farko an ambace wato biyu an ambata a cikin suratul A'rafi. A suratul A'rafi.
وإلى ثمود أخاهم صالحا.
To.
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم.
Baka kawo ba fa har yanzu.
هذه ناقة الله لكم آية.
Aiwa. Aya ya isa ka. Naqatullahi ka gani na suratul Araf ya kawo ɗaya ko? To sauran na biyu a Arafin har yanzu.
ويا قوم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب.
Wannan shi fa ya kuzo. Malamai suka sake cewa har yanzu dai wato an ambace shi a suratul Hud.
فعقروا الناقة فعتوا عن أمر ربهم.
To
وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين.
To ba mana suratul Qamar.
إنا مرسل الناقة فتنة لكم فارتقب واصطبر.
Fartaqib. Wartaqib. To ba ni na suratul Shamsi.
وقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها.
Ba ni na suratul Isra'i.
وما أرسلنا من رسول إلا أن كذب بها الأولون.
Na'am.
وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها.
To ba ni na suratul Shu'ara'i na ƙarshe.
فقال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم.
Waɗannan su ne surori da aka ambaci wato so ɗaɗɗaya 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 naka naka. Kun gane? To yanzu kuma sai inda aka ambace iru. A iru an ambata a cikin Alƙur'ani a sura ɗaya ne, wato suratul Yusuf. An ambata so uku. A suratul Yusuf an ambace iru raƙumi ne waje uku daban-daban daban-daban. Ba ni guda ɗaya in bar sauran.
فلما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم.
Gashi nan to.
قالوا يا أبانا ما نبغي هذه بضاعتنا ردت إلينا.
Saboda me?
ونحمل أخانا ونزداد ونحمل أخانا ونمير أهلنا ونحمل أخانا ونزداد كيل بعير.
Ɗaya nan ya isa aka kawo shi. To na yabe maka sauran, kar ka kawo. Dama mun ce bari mu wasa ƙwaƙwalwa. Mu ƙara wasa ba ko mu canja karatun? A ƙara wasa ba saboda ɗalibai.
فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه.
To.
ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون.
To da suka yi bincike ba su gane tiyan gwamnati ba. Da suka yi bincike ba su gane tiyan gwamnati ba, wanda Walidu bin Rayyan bin Waliki bin Ambaliki ya ba ma shi Annabi Yusufa, sai ya mai da shi wato ya zama wato abun nan kwano ne amma na Royal Kitchen, wato kwano ne na tiya amma na gold ne. Saboda haka da suka yi bincike ba su gani ba, sai suka ce to yanzu duk wanda ya zo da wannan kwano na gwamnati ya zo da shi kuma na gold wanda ya zo da shi, amma Walidu bin Rayyan bin Waliki shi ya ba ma Annabi Yusuf. Saboda haka duk wanda ya zo da wannan kwanon za mu ba shi raƙumi cike da kayan abinci da raƙumin za mu ba shi. Sai wani mutum ya ce ni na yi lamuni, na san wanda suka aka yi las.
قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون؟ قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم.
To shine sai ya bi su, da ya bi su sai na cewa ayyuhal ayyatuhal iru, wato ya ku masu raƙumi, innakum lasariquna, lalle ku barayi ne. To shine sai wannan ayan da aran mai karanta sai suka ce ma za me kuka rasa da muka zaka ce mana mu barayi, mu ba barayi ba ne, me kuka rasa ba mana? Yace ku dai zo, za mu zo mu yi bincike, in mun bincika an ba ku yi sata ba za mu bar ku, amma dai ku dai zo yanzu mu zo mu bincika. Shine aka dawo. Kaga iru kenan, kun gane ko? Sai magana na huɗu, magana an kira shi wato ba'ir. Ba'iru shi ma an kira shi a suratul Yusuf ne har yanzu, sunan raƙumi ne ba'iru ɗin, ina fata an gane, shi ma a suratul Yusuf ne. Ina jiran ka wasu ƙwaƙwalwa.
فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون.
To yanzu gashi nan wannan sai kuma suratul Hajji. Suratul Hajji an kira ta wato buduna. A suratul Hajji an ce raƙuma ne.
والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير.
Allah sarki.
فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر.
Saboda me?
كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون.
Wannan shi ƙwaya ɗaya ne aka ambata a suratul Hajji, sai kuma na suratul A'rafi doguwa. Sai kuma wanda aka ambata, an ambata har yanzu an sake ambata, an ce an kira ta a Jamal. Jamal shi ma an kira shi a suratul A'rafi ne, sunan raƙuma ne.
إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط.
Yayi haka ka kawo.
وكذلك نجزي المجرمين.
Sai suratu wato sai suratul Waqiya an ambaci sunan raƙumi an ce mata him.
فشاربون شرب الهيم.
A ƙara wani ko a bari? To ga na ƙarshe. Ai kana wasa da ɗalibai, su daɗi suke ji ta wasu. Allah ya muku albarka. To ga har yanzu kuma a Suratul Ma'ida aya na 130, aya na 103, shi ma an ambaci, wato an ambaci sunan raƙuma kala hudu. A Suratul Ma'ida an ambaci, an kira raƙumi bahira, an kira raƙumi sa'iba, an kira raƙumi wasila, an kira raƙumi hami. Duka a Suratul Ma'ida. Ka kawo mini shi. Duka raƙumi ne duka.
ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا حام. ما جعل الله من بحيرة ولا وصيلة ولا سائبة ولا حام.
Haram.
ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا وأكثرهم لا
Tsaya. Sauran minti 3, baran ba mu ɗalibai baran ba mu ɗalibai ilimi, baran ba mu ɗalibai ilimi a wannan aya.
وأكثرهم لا يعقلون.
Ku saurara ku ji, sauran minti 3, baran yi wannan bayani ya shiga cikin karatu. Suka ce wato abin nan bahira ɗin nan, wato ita uwar raƙuma wanda suke yi, wato ita ce, wato sa'iba ita ce uwar raƙuma. Duk raƙuman da ta haifi ya, sa'ima in ta haifi ɗa, ita ce ake bata suna bahira, ita ce ya. Sa'annan kuma wasila ita kuma raƙuma ce wacce ake camfawa idan an ɗauke ta an sa ta cikin garken raƙuma mata, to in ta haifi ‘ya'ya mata biyu, to daga nan sai a kira ta, sai a ce mata sunanta wasila, sai a ce raƙuman Allah ne, kar a taɓa ta. Sa'annan kuma ham ɗin shi kuma raƙumi ne namiji, amma wanda in ya zama ya gudu ya tafi sahara, yana ta yawo, yana yawo, yana barbara, sai can ya ga dama don karan kanshi ya dawo, to sai a ce masa wannan ya zama raƙumin Allah, sai ya zama shi kuma ya zama hami. Ina fata an gane, sai ya zama ɗan baiwa, ba za a ɗora mishi kaya ba, ba za a sayar ba, ba za a yanka shi ba. Haka wasila ita ma ba za a yanka ta ba, ba za a ci ba, ba za a yi komai ba. Sa'an nan ita sa'iba ɗin ita kuma, ita ma haka, ita ma ta zama na Allah, na gunki, ba za a ci ba, ba za a sai da ita ba, sai a bar su suna nan. Allah sai suka saka musu suna. Ga sunayen raƙuma da Larabci: ana kiransa gazalani, ana kiran shi sharhani, ana kiran shi humrani, ana kiran shi abdani, ana kiran shi buzani. Wannan raƙuma maza haka Larabawa suke kiran shi da wannan suna. Amma raƙuma, sunan raƙuma sun kai 100. Sai magana yadda ake kiran sunan matan raƙuma kuma da Larabci. Wato na farko ana kiranta a hulwatu, sa'annan na biyu ana kiranta kamra'u, sa'annan na uku ana kiranta jahama, sa'annan na hudu ana kiranta gazala, sa'annan na biyar ana kiranta zinatu. Waɗansu suna sa ma 'ya'yansu ma suna Zinatu ko Zinaru ko? Za mu yi bayani. Gashi lokaci ya cika, da kun sha karatu a wannan ayoyin, don wannan aya yana da bayani da yawa. Allah ya muku albarka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Jami'an soja Allah ya musu albarka. Jami'an sanda Allah ya musu albarka. DSS Allah ya musu albarka. Civil Defense Allah ya musu albarka. Immigration Allah ya musu albarka. Custom Allah ya musu albarka. Masu su Allah ya zauna da mu lafiya. Allah ya ba mu iko yi ma shugabanni biyayya. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Ma'aikata a wannan waje, Allah madaukakin sarki, da wanda na sani da wanda ban sani ba, Allah ya taimake su. Allah ya haɗa mu a Darus Salam. Allah ya sa mu a cikin Jannatul Kuldi. Allah ya sa mu Jannatul Firdausi. Allah ya sa mu Jannatul Na'im. Allah ya gafarta mana. Allah ya sa mu cika da imani. Kurakuran da muka yi Allah ya yafe mana. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.